Wani saurayi, na jin kuna taɓa baku wannan labari ɗin. Wani saurayi ne ya shiga ɗaki, ya keɓance daga shi sai ɗakin, ba kowa a ciki sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki. Da ya shiga, mai zai faru? Ya kulle ƙofan don kada ma wani ya shigo ya gansa. Kaga yana ɓoye wa mutane, amma bai zai ɓoye wa Allah ba. Wato ya manta cewa Allah Ta'ala yana gani shi, ya manta cewa Allah Almuhaimin ne, duk abin da ake Allah Ta'ala yana gani. Ya rufe ƙofa. Da ya rufe ƙofa, me zai faru? Sai fito da wayansa. Me zai buɗe? Sai buɗe pornography, wato fim ɗin batsa, yana gani, yana gani. To lokacin sallah ya yi, mahaifinsa zai tafi sallah. To sai mahaifinsa ya zo ya tsaya a ƙofa, ya ce ya ƙwanƙwasa ƙofa, kan kan kan, shuru. Wai ne, fito man mu tafi masallaci, lokacin sallah yi. Shuru. Ka buɗe mana ka tafi sallah. Yaron nan shuru. Sai uban ya ɗauka ai baya nan ko ya fita ne. Kawai sai uban ya wuce abin sai ya tafi masallaci. Sai yaron nan ga abin da yake a cikin ɗaki, yana kallon wannan abubuwa na haramun wanda Turawa suke yi. Can kawai sai sha'awarsa ta motsa, yana kallo sha'awarsa ta motsa, kawai sai ya tsirara, ya cire tufafi, ya cire riga, ya cire wando, duk wani tufafin jikinsa ya cire, ya tsirara zigidir kamar da mahaifiyarsa ta haife sa, yana kallon wannan shaidanci. So yana cikin wannan shaidancin kawai me zai faru? Sai zo sai nauba kalbiya ya same sa. Naubatun kalbiya shine da Faransanci ake kira crise cardiaque, ciwon zuciya wanda ya kama mutum a cikin mintuka kaɗan ba ɗauki mataki ba mutum zai rasa rayuwa. Kawai sai nauba kalbiya zo masa faja'a. Kuma galiban waɗannan cutar galiban yakan zo mutum faja'a ne, haka kawai zai zo ma lokaci ɗaya. Kawai sai nauba kalbiya ya same sa, kawai sai kama ihu, ƙirjina, zuciyana, zan mutu, zan mutu. Kawai sai mahaifiyansa ta ji muryansa yana ihu. Kawai sai ta zo da sauri har ta buɗe ƙofa ta ga me ya same sa. Kawai sai ta samu ƙofa a rufe. Mama, zan mutu, zuciyana, ƙirjina, ƙirjina, zuciyana na bugu, wai wai zan mutu. To buɗe ƙofa mana. Ƙofa na rufe. Kuma an ce ma crise cardiaque fa yana da wani ƙarfin da zai tashi ya buɗe ƙofa ne? Crise cardiaque ne, ba zai iya ba, sai dai ihun, ba zai iya yin komai ba, zai iya tashi ba. Ka buɗe, ba zai iya buɗe ba. Ka buɗe, ba zai iya ba. Ka san mata da kiɗima, kuma dole ne, ko da namiji dole ya kiɗima. Kawai shi ta kiɗima, ta fara kiran makota, ku zo ku taimaka mini, ku zo ku taimaka mini, ɗana yana kuka a cikin ɗaki kuma ya rufe ɗaki ta ciki, ku zo ku taimaka, a zo a buɗe ƙofa, a zo a buɗe ƙofa. Kawai sai makota suka dinga zuwa, za su zo su taimaka, wannan kira wannan, wannan kira wannan, aka zo aka taru a bakin ƙofa. Ƙofa a ƙi buɗewa. Sai aka yanke shawara yanzu a zo a fasa ƙofan ne da ƙarfi. Ana fasa ƙofa, ana shiga, sai aka same shi tsirara zigidir kamar da mahaifiyarsa ta haife sa, ya yi zigidir. Sannan kuma ga wato fim ɗin da ya sa yana yi a gefe, gashi nan aka gani, gashi kuma zigidir, ya yi mummunan ƙarshe. Duk mutanen anguwa Allah ya fallasa shi sai da suka gani, ga wayansa, ga abin da yake gani dama, kuma gashi zigidir, ga abin da ya same shi. Duk mutan anguwa sai da suka ga abin da ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tona masa asiri, saboda mai bai girmama sunan Allah Maɗaukakin Sarki Almuhaimin ba. Allah Maɗaukakin Sarki Muhaimin ne subhanahu wa ta'ala. Duk abin da mutane suke wallahi yana ganin su. Kaka ɗauka Allah baya ganin ka ne, yana ɗaga maka ƙafa ne ka ji tsoron ɓacin rana. Magabata sanin sunan Allah Maɗaukakin Sarki Almuhaimin shi ya taimake su suka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki iya jin tsoronsa.